Laili ka haɗa da ta nahari. Halin da muke ciki yanzu na matsatsin rayuwa da matsalar tsaro da ake gani da lalacewa al'amura, wallahi ba za su gyaru ba sai mun dawo mun yi abubuwa kamar haka. Abu na farko, akwai buƙatar mutane sai sun koma zuwa ga Allah. Duk abin da ya gagari mutane ba za su iya ba, to bai fi ƙarfin Allah ba, saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir. Abu na ɗaya kenan. Saboda galibi mu kanmu muna da matsala, lalacewan mu ta kai makura, amma kullum ba ma kallon lalacewan mu, lalacewar shugabannin kullum ake gani. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a tuba a koma zuwa ga Allah. Sana abu na uku, kamar yadda muka sha faɗa a wasu gurare, muka ce yanzu 'yan Najeriya an ɗauki shekaru da yawa kullum addu'a ake yi ta tsinuwa ga shugabanni. To a daina musu addu'a ta tsinuwa. Ku diba ku gani, ko nefan Najeriya, bincike ya nuna daga cikin tasirin ta gurin lalacewa ta gyaruwa, wala akwai tsinuwar da mutane suke antaya mata. In an kawo mutane su ci tsinannin sun kawo, in an ɗauke su ce tsinannin sun yi mai, haka ake. To tunda an gwada ko wannan tenuwa ƙwaya ɗaya, mutane don Allah a haƙura a daina tsinuwar, a gwada yin addu'a ta alheri ga shugabannin shekara 4, a ga me zai faru. Wannan shine kiran da muke. Amma wallahi tallahi, yadda mutane suke tsammanin aka ci gaba, gari na wayewa kawai kullum aka ci gaba da addu'a ta tsinuwa, sai a ga to ina ne ma kuke dan samun sauƙi sauƙi, sai ya ce to shikenan. Kuma ni a yadda na yi lissafi daga baya, yanzu lokacin da Jonathan yana kai, ƙarin man kuɗin man farko da ya yi, nawa ya ƙara ya kai shi? Waye zai tuna mana? 80 da nawa? Da bakwai. A lokacin da ya ƙara 87 ɗin, ai ganin ake duniya za ta tashi. Ta tashi an wuce ba, mutane ba a saba ba. Eh, to shi ma wannan ɗin saba za a yi. An yi an fara min ciki, to shi ma wannan ɗin sabawa za a yi. In Allah ya taimaka ma suka bar shi aka yi tsaye haka, to da sauƙi ma. Tunda an ce za a yi ƙoƙari za a tabbatar ba zai wuce 1,500 ba. To kaga ba maganin tsinuwa ake ba, magana ake ta ai addu'a ma Allah ya sa ya tsaya haka. Ita ce maganar da ake. Dukkan masana sun yadda da cewa asali dama ya kamata a ce an cire, amma abin da ake magana hanyar da aka bi ita ce ake ganin cewa akwai kuskure. To muna ganin cewa ba tsine-tsine ya kamata a ci gaba da yi ba, a ƙasar ya kamata a ci gaba da wa addu'a da shugabannin, a gwada a gani yanzu, ko da tsawon shekara 4 ne. Lala duk wanda saƙo ya kai mai, a daina addu'a mummuna, a dawo a yi addu'a ta gari. Duk wanda ya je ƙasar Makka da Madina, in Allah ya kai ka Umara, duk wani masallaci da za ka yi sallah na Juma'a na unguwa a ranar Juma'a, babu limamin da za ka ji yana mummuna addu'a kan shugabannin. Duk limamin da za ka ji zai yi addu'a, kyakkyawar addu'a zai yi akan wa? Akan shugabannin. To da Allah ina ganin jama'ar gari, to in ka ce za ka ci gaba da tsinuwan, me zai canza? Ka fito ka ce Allah ya tsine mu wani, ana kana gama tsinuwa sai ka ji an sanar an ce an ƙara kuɗin man fetur ya koma kaza kuma. Ya tsinuwar kanwa ta koma? Kaga kanmu za ta yi ta dawowa. To muna kira ga mutane a daina tsinuwan nan, a dawo a yi wa shugabanni addu'a ta alkhairi yanzu. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.